Kafirai suka ce abin mamaki ne matuƙa a ce manzon da Allah zai aiko musu mutum ne ɗan uwansu. Jiya mun ji irin faɗe-faɗe da suka yi ta yi domin kaucewa gaskiyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ita zuwa gare su. Bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum. Allah ya ce bari cewa suka yi sun yi mamaki saboda mai gargaɗi ya zo daga cikinsu. Fakalil kafiruna hadha shay'un ajib. Kafirai suka ce wannan abin mamaki ne. Allah ya musu martani a farkon suratu Yunus, akana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum an anzirin nasa wa bashirin ladhina amanu anna lahum qadama sidiqin inda rabbihim. Allah ya ce yanzu har ya zama abin mamaki a wajen mutane don kawai Allah ya tada manzo a cikinsu. Manzon nan ba wani aiki ya zo sa su ba, gargaɗansu ya yi game da kafirci da saɓa ma Allah, ya kuma yi musu bishara waɗanda suka yi imani akwai tanadi na musamman da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu. Allah ya ce to me abin mamaki? To kaga daga cikin irin abubuwan da suka yi ta yi na wannan kame-kame don kaucewa gaskiya, sun ce a zo musu da mala'ika, sun ce kai a zo musu da Allah ma tukunna, sun ce kowa a bashi littafinsa, sun ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kuɗi tukunna su bi shi, da dai maganganu irin waɗannan. So yana daga cikin arzikin da Allah zai maka a rayuwa duk lokacin da kaga gaskiya ka karɓe ta. Wannan ba ƙaramin arziki ba ne, duk lokacin da kaga gaskiya ka sake zuciyarka ka karɓa. Halaka ne mai girma gaskiya ta bayyana maka ga gaskiya ka kauce mata. Dukkan waɗannan abubuwa da suka faru da waɗannan kafirai, wallahi abin da ya kai su zuwa gare shi shine ƙin gaskiya. Ƙarshe dukkan waɗannan manyan kafirai a Badar duk aka kashe su. Duk a Badar aka kashe su. Bayan kwana 3 da kisansu, annabi ya ce a ɗebe su a zuba su a cikin wannan rijiyar. Duk gawar da aka ɗaga kafin a jefa ta, sai annabi ya ce wani baka yi nadamar ƙin bina ba? Baka yi nadamar faɗa da musulunci ba? Sayyidina Umar ce ya manzon Allah, kana magana da gawar waki? Umar, annabi ya ce Umar bari, baka fi su jin abin da nake faɗa ba. To ba shikenan rayuwar ta zo ƙarshe ba, an yi nadama kuma nadama na har abada. Amin. Duk al'amuran nan Allah ke tsara su. Duk al'amuran nan Allah ke tsara su. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Haka Allah ya tsara. Direba ne. Wannan direban zaka samu ya fi shekara 10 shi hanyar Abuja kawai yake bi. Inda zai samu lodi zuwa Kano ko Jalingo ko wani gu sai ya dame shi. Wani kuma hanyar Kano kawai yake bi. Wani kuma hanyar Gombe kawai yake bi. Haka kuma aka cusa mishi, in ba wannan hanyar ya samu ba, to duk hanyar da zai bi maneji ne. Duk wanda ka gan shi a rayuwa, ba wanda ya isa ya tsara ma kansa yadda rayuwarsa za ta gudana, sai abin da Allah ya tsara mishi. Allah ya sa mu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 3. To sai Allah ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ.
Suka ce a idza mitna wa kunna turaban, suka ce yanzu idan muka mutu muka zama turbaya, naman jikinmu yar diddige a cikin ƙasa, za a sake tada mu? Suka ce zalika raja'un ba'id, wannan dawowa ne kai da ba zai sabu ba. Kaga na biyu sun karyata alkiyama. Sun ce me yasa ba a aiko manzon a cikinsu ba? Sun ce me yasa manzon bai zo da mala'ika ko Allah ba? Sun ce to yanzu abu na gaba, Suka ce ai idza mitna wa kunna turaban, yanzu idan muka mutu muka zama turbaya, zalika raja'un ba'id. Suka ce wannan dawowa ne mai nisa, ma'ana fa abun ba zai yiwu ba. Kaga sun karyata alkiyama. Yana daga cikin abun da in har yayi tasiri a zuciyar bawa, to insha Allahu ya tsira, shine tashin alkiyama. Sannan asara mafi muni shine karyata tashin alkiyama, kamar yadda muka yi bayani ne a baya. Idan har aka ce ba tashin alkiyama, to ai wannan rayuwar ma babu hikima wajen yinta. In dai yadda muka yin nan a haka za a tashi, mutum ya daddaki matarsa, ya ji mata ciwo, ya hana ta abinci, ya walakanta ta, kuma in an mutu an mutu kawai shi kenan. Mutum ya zama jagora ko shugaba, ya sace dukiyan al'umma, ya yi abin da yake so da ita, kuma in an mutu an mutu ke. Ɗan fashi ya tare hanya, ya kwashe mutane, ya je ya azabtar da su, ya gana musu azaba, kuma in an mutu abun ya wuce, ya wuce kenan. A lissafi ma ai bai kamata a ce haka rayuwa take. Bai kamata a ce haka rayuwa take. Da a yi tashin alkiyama, da a yi tashin alkiyama. A suratul Isra'i, wa qalu a idza mitna wa kunna
وقالوا أإذا متنا وكنا ترابا وآباؤنا أإنا لمبعوثون.
Wa qalu a idza kunna izaman wa rufatan a inna lamab'usuna khalqan jadida.
عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا.
Qul kunu hijaratan aw hadida.
قل كونوا حجارة أو حديدا.
Aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum.
أو خلقا مما يكبر في صدوركم.
Fasayungiduna ilayka.
فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه.
Na'am. Qul asa an yakuna qariba.
قل عسى أن يكون قريبا.
Wa qalu, suka ce, a idza kunna izaman wa rufatan a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Suka ce yanzu idan muka mutu muka rididdige a cikin kabari, suka ce yanzu za a sake tayar da mu a sabuwar halitta mu dawo sabbi. Qul, Allah ya ce ka ce musu kunu hijaratan aw hadida. Allah ya ce ku zama duwatsu ko karafa. Allah ya ce wallahi za a dawo da ku. Aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko duk wata halittar da ta manyaya ta yi girma a zuciyarku. Duk abin da kake ganin idan ka zama ka riƙa ka cika, Allah ce ka zama abin. Allah ce wallahi da ka mutu kuma da ka tashi. Fasa ya ƙuluna man yu'iduna. Allah ya ce da sannu da su ce to waye zai dawo da mu ɗin, waye zai farfado da mu ɗin? Qulil ladhi fatarakum awwala marra. Allah ya ce ka ce musu wanda yayi ku a karon farko. Fasayungiduna ilayka ru'usahum. Allah ce zaka ga suna kada kai, wa yaquluna, suna cewa matahu, to yaushe za a yi? Qul, Allah ya ce ka ce musu asa an yakuna kariba. Allah ya ce an kusa. In dai mutuwa ne ko tashin kiyama, Allah ya ce an kusa.